Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Sunana Fuad Omar, wato duniya kowa ji abin da ya faru. Gabanin mu ci gaba kuma, yau ranar Lahadi, kwana 14, 2024. Bari mu have wani quick episode na shirinmu Me ke faruwa a duniya, za mu yi maganan zuma. Kafin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shiryenmu kala-kala, akwai kuma nambobinmu da ake dakawa kiranmu in kana da wani contribution, ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma tuna, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba a shigowa gaya. Wani guntun magana ne zan yi game da abin da ya faru cikin ƙasarmu United States of America jiya ranar Asabar, daga cikin jihar na Pennsylvania, inda wani mutum ya halbe tsohon shugaban ƙasar mu mai suna Donald Trump. Ya halbe shi, albarun ya buga kunnin shi, sauran kaɗan da shugaban ƙasar ya rashin rayuwan shi. To wannan abin da ya faru jiya, in kuka duba kun gan na rubuta na ce mun gode ma Allah kaman President Trump is okay. Mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah gaskiya, domin inda kamar wani abu ya same shi sai ya yi rashin rayuwan shi, da definitely kowa sa abin da zai faru. Mabiyan shi su kuma za su tashi su ce sun rama, da abin da zai faru kenan. Wannan lokaci rigima ya tashi, Ubangiji kawai ya san inda rigiman zai saya, domin kun san President Trump yana da mutane da suke da very passionate game da shi, wanda yake ko menene suna su yi da sunan shi. Haka kuma Joe Biden yana da mutane wanda suke kaunan shi, ko menene za su yi da sunan shi. To me yasa wani zai hau kan wani gini da bindigan ce je halbe Donald Trump? Me yasa mishi zai haka? Kuma waye yi wannan abin nan? Authorities dai sun yi magana, suka ce wannan mutumin nan wani 20 year old ne, yaro ne fa, 20 years old, ana kiran shi Thomas Matthew Crooks. Shi ne yana unguwan shi cikin Pennsylvania nan, Bethel Park. Shi ya samu labari kamar Donald Trump ya zo unguwan ya zo ya yi magana. Ya samu labari kuma shi shirya kanshi, ya je shirya inda zai je ɓoye. To da ranar ya kai jiyan nan, waɗanda suka tattaru kusa da inda shi Donald zai yi maganan suka ce wasu gan shi wannan mutumin ga shi wannan 20 year old yana kan roof saman wani gidan ginin da ke unguwan, yana saman kuma ya riƙa bindigan shi. Abin da ke cikin ne, in ya hau kan wannan gini sai ya bar nan, sai ya komo nan, yana sake position ne. Sai suka gan kamar abin da yake yi na bai da normal, yana sake position ne. In ya hau ginin ga sai sauka, sai je hau wannan. Bi ma'ana yana duban kafin shi Trump ya zo yi magana, an shirya a podium ne inda zai zo sai yi magana. Shi yasa in ka duba abin, shi mutumin na yana hau gini bayan gini, yana sa ya duba shi inda ya saya ya yi, in bai mishi ba shi sauko shi sake. Wannan lokacin yana angle, yana duba inda ya sayan nan, in ya halbe ya sami Trump ko bai samu shi. Shi yasa yake sake position, ya hau nan Sauka. Wannan lokacin duka shi Donald Trump bai kai wurin ba, amma mutane suna kallon shi kafin shi Trump ya zo ya hau kan staging. Yana sake position, yana sake position, har ya zo samu inda yake ga ya mishi, shi zauna wurin. To ya zauna wurin nan kenan, Donald Trump ya hau kan wannan podium ya fara magana. Yana magana shaka ji an so mahalbi. An ji 'yan sanda suka ce wai ya fire kamar five times, ya fire shot, kuma ɗaya ya buga kunnin wato Donald Trump. Ya buga kunnin, an gwada shi, gashi fuskan shi jini, ana jan shi ya fita kan stage, yana cewa bari ya doki takalmin shi, a bari ya doki takalmin shi. Wato na ji magana na live, abin da ake ciki muna ji, a bari doki takalmin shi, suna ce mishi sauka a wuce da shi. To da aka halbe shi, shi Trump shi ya kwanta. To da ya kwanta kuma, bodyguards shi, Secret Service shi, su kuma suka tutuma kan shi, yanda suke yi kenan, yanda suke yi kenan, domin wannan aikin nan kana sadakar da rayuwanka ne ka defend wanda kake protect. Shi yasa da aka harbe shi sun tutuma kan shi ne su da yawa, domin karin albarun inda wani da ya zo kuma ya hamun shi. To bayan haka Trump ya saura magana. Akwai wani kalaman da aka ji Donald Trump ya ambata kan stage nan bayan an halbe shi kafin ya sauka. Ya ambata kalman nan so uku, wasu wasu huɗu. Shine me? Wai ku yi fada, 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 fight, fight, fight. Wannan fada, fada, fada. To ya faɗi kamar so uku su huɗu. To wannan mutane ba su ji daɗi ba. Wasu na gan kaman wannan lokacin yana gama mutane ne su rama, su kuma su yi, in sun riƙa bindigoginsu su kuma su yi. Wasu na gan kamar ya so abin da ya same shi ya kawo wani tashi hankali. In ba ga suna gan kaman a wannan momentin nan me yasa zai amfani da irin wannan kalma. Wasu suna gan kaman yana wasa da wuta ne. Kuma wannan mutanen da ke wurin da ya ce yake wannan kalma fada-fadan, inda su ma sun fahimce shi kamar yana nufin in sun riƙe bindigoginsu su kuma su yi wannan abin ne, da sun yi, amma ba su fahimce shi haka ba. Domin yana da mutanen da yake suna da so passionate game da shi, duk abin da zai ce musu yi, sun tashi su je su yi, sun tashi su je su yi. Ubangiji ya kiyaye. To alhamdulillah, bayan an tafi da Donald Trump, an nuna kaman he's okay, ya survive. Wannan clearly wanda ya halbe shi ya niya Trump ya kwanta ne kare tashi ya kace shi, niyan shi kenan, ba shakka. To bayan an tafi da Donald Trump, an gaya ma shugaban kasa Joe Biden abin da ya faru. Joe Biden ya condemn wannan violence, ya ce no place cikin politics in America, wannan abin bai da place. Vice President Kamala Harris ta condemn, wato Speaker of the House, leaders of the Senate, ko leader of the Senate, Chuck Schumer, shi kuma ya condemn. Johnson, Speaker of the House, shi kuma ya condemn. Manyan America duka sun condemn wannan abin nan, kaman ba su so iri wannan da jini da violence cikin politics na America. Bayan Joe Biden ya condemn, Joe Biden ya call Donald Trump kan waya. Ya ce ya kira shi, kuma ya kira shi. Sun yi magana tsakanin su biyu. Waɗanda suka witness wannan maganarsu wai very short ne amma very respectful. Domin kowa ya san su, ba su ci, ba su magana da junansu for years. The last time da suka yi debate, ba su yi magana da individual direct to each other ba. Moderator nan ne ke magana on their behalf, amma su ba su magana da junansu. Amma Da abin da ya faru ga shi, President Joe Biden ya kira shi, ya duba lafiyan shi, ya wishing shi speedy recovery, ya kuma nuna mishi kaman ya condemn wannan abin nan. Wai Trump kuma ya ce ya gode. Suka dibiya waya. Amma wani magana da ke fitowa yanzu shi ne ya kamata duba. Magana kamar yadda wasu magoyan bayan shi Trump suke cewa kamar wai Donald Trump ya ce a kara mishi security kusan sati da ya wuce da watanni, she aka kiya ba kara mishi ba. Wai ya ce a kara mishi, aka kiya ba kara ba. To su kuma yan FBI da Secret Service su kuma sun fito su yi magana, sun ce karya ne, ba wanda ya zo request a increase mishi wannan security na. Wai karya ne, ba wanda ya request. Domin wannan maganan nan, conspiracy theories nan sun take advantage shi, su doke shi su mai da shi wani big deal. Domin kaga an fara irin wannan magana kaman ya ja nemi a kara mishi protection an kiya, to suna son su mai da maganan nan kaman me? Suna son su mai da shi kaman shi Joe Biden shi ne wanda ya kiya, ya ki ba shi Donald Trump wannan karin, wato protection na mutanen da su kare shi, shi ya ce a deny shi. Domin wannan shi Donald Trump ya yi using shi politically, amma in ya using shi politically kuma akwai asari. Ya kamata ya guje wannan maganganun nan, ya guje. Amma mabiyanshi sun fara fadiwa kamar da gangan ne aka yi aka deny shi wannan abin nan, which is a headache. Yasa ya kamata su hold off, su bari wannan maganan nan, domin suna gwada kamar annun wasu mutane ba su kira sunan Biden directly, amma suka imply haka nan suna sa mutane jikinsu yi zafi, sai su gan kamar to ga wanda ya taimaka ja mishi, su kuma suka ga dama sai su gan kamar su ma su ya su je su rama. Shi ne matsalan nan. To yanzu na ce Joe Biden da Donald Trump ya kamata su canja, su sake, su change. Gaskiya ne. Duk wanda yake monitor takara na wannan shekara 2024 cikin kasarmu United States of America, kowa ya san takarar ya yi zafi, emotion mutane ya je sama, kowa ya sani. Kai da kake nisa daga Nigeria, Ghana, Niger da sauransu, ka ga alama. Amma mu da muke cikin ƙasar mu, muna jin abin nan ne jikinmu, muna samun wannan fargaban nan every now and then. Muna jin maganganu bakin ɓangarorin duka da zai bari jikinka kana tsoro kamar wani abu ya yi faru. Wannan kuma muna fata Allah sa a yi zaɓen lafiya, a kare lafiya. Amma Joe Biden da Donald Trump ya kamata su cool down wannan rhetoric nan, su cool off maganganun da suke yin lokacin da suke magana da mabiyansu in suka je wannan rally da political gathering nan, su ta preach peace, zaman lafiya. Su biyu na su yi maganan policy, kan su ta sa mutane tsoro, tsoron da zai kai wani na nan yana gan kamar in wani ya ci, rayuwar shi ya canja, bai yi rayuwa kuma kenan. In wani ya ci, wanga kuma tana gan kamar rayuwanta yanzu ya za ta yi. To irin wannan tsoron nan, akwai wasu na nan ba su da lafiya fa, ba su da lafiya, kwakwalwansu bai aiki da kyau, ba su su manage irin wannan anxiety nan. Za su tashi ne su je su yi wani abu, suna gan kamar su individually su yi su hana wani takara domin kasu live irin wannan, kasu live irin wannan a sunan shi abin da ake cewa zai faru nan, tsoro shi kama su. Shi yasa ya kamata shugabannin nan su calm down in suna magana wurin siyasa.
Su san kaman cikin mabiyansu na akwai mahaukata, akwai mahaukata cikinsu wanda yake ko menene da za su yi. Cikinsu ɗaya ya je jiya ya halbi Donald Trump nan. Cikin mahaukatan nan da yake nan. Yanzu ake so a samo menene motives shi. Amma shi wanda ya halbe Trump kuma an halbe shi wannan wurin kuma shi kuma an kashe shi. Shi yasa yanzu ana so a gane me yasa shi yin wannan abin nan. Aiki ya zo, abin ya yi wuya. Domin inda ya yi rai ne, sai a je a tambaye shi, me yasa ka je ka halbe Trump? Shi faɗi. Amma yanzu ga shi nan an halbe shi, wanda ya halbin 20 year old nan an kashe shi. Yanzu ana son a yi magana da abokanan shi, iyayen shi, dangin shi, a duba kuma social media me yake rubutawa, wato duka an bibiya a gane me yasa ya yi. To tun kafin ba fito da wannan abin ba, nan kan Qibla FM ni Fuad Umar nike gaya muku, saboda siyasa ya je ya yi. Bai san Trump ko ina ba, ba family shi ba ne. Ya je ya yi ƙoƙari ya kashe shi Trump saboda politics, saboda siyasa. Kuma in aka fito da shi magana abin da yasa ya yi, kun faɗi, kun ce na faɗi muku on Qibla FM. Saboda siyasa ne. Domin ku duba inda ya je station. Ku duba yanda ya je zauna wurin nan, mutane an cika kafin Donald Trump ya zo. Donald bai zo ba, bai halbe kowa ba. Kowa yi tunani ba. Bai halbe kowa ba kuma kowa gan shi yana kan saman nan. Amma da Donald ya zo ya fara magana, sai ya fara halbe. Kowa ya san targetin shi. Targetin shi kowa ya sani. Kuma mummuna aiki ne ya yi. Muna wish President Trump well, muna hope ya recover quickly, speedy recovery. Sannan kuma Joe Biden, shi kuma muna mishi fata ya Ubangiji ya sa ya stay safe, kuma in suka fito bin dukansu su zo su yi magana kowane lokaci su ta condemn wannan abin nan. Abin da ke cikin ne ba, shayi, shayi kun san da safe ne. Abin da ke cikin ne, wani lokaci Trump kuma yana da taurin kai. Muna fata wannan abin da aka mishi ya sa ya gane kaman akwai need da shi da Biden duka su ta jan kunnin mabiyansu. Domin so da yawa in aka ce Donald ya yi magana da mutanen shi, ya ce musu kar su yi kaza ko kar su yi kaza, she ya ce a su ba su yi, su ana musu karya ne, ana laka musu ne da sauransu. Me yasa ke ce ma Biden, Biden ke ce ma Trump ya yi magana da mutanen shi? Me yasa? Domin shi mutanen Donald Trump ba su ji da kowa she shi. Ba su ji in Biden ya musu magana ya ce kaza kaza, suna shakkan shi, ba su yi. Haka nan kuma mutanen Joe Biden, in Donald Trump ya musu magana ba su ji, suna shakkan magana me yake faɗi musu. Ashe nan su da kansu ya kamata su yi magana da supporters su, mutanensu. Shi Donald ya yi magana da mutanen shi, ya gaya musu, ku bar maganan da zai firgitar da mutane, ku bar maganan da zai bar mutane suna tsoro kaman in na ci mulkin wannan kujeran gwamnati, in na dawo a matsayi na shugaban kasa, zan zo sake rayuwa in bari sha'anin rayuwarsu ya yi musu wuya. Ku bar wannan maganganu. Shi kuma Joe Biden ya ta magana da mutanen shi, abin da ke firgitar da supporters in Donald Trump, shi kuma Biden ya ta musu magana yana faɗi musu. That is the way forward. Ga wani ya yi ma Qibla FM tambaya yanzu nan, Ahmed Tijani. Wai me yasa ba su kama mutumin nan ba wanda ya halbe Donald Trump, amma shi suka kashe shi? Wai me yasa?
Tambaya mai kyau. Tambaya ne mai kyau, dan'uwa Malam Ahmed. Eh, domin kamun shi da ya fito da magana, domin aka interrogating shi, ya faɗi abin da ya sa ya je ya yi, waɗanda suka taimaka mishi ya je ya yi, duka details ya fito. Amma Malam Ahmed, kaga lokacin da mutum ya riƙa bindiga yake halbe, wannan lokaci cikin law enforcement ba ana ƙoƙarin kama ka ba ne, ana ƙoƙarin a kashe ka ne domin a save sauran rayuwa. Wannan method ne. Shi dai zamana inda kake na kai kade ne, ba mutanen da za su rashi rayukansu. To wannan lokaci aka hankuri a yi wani dabara-dabara a kama ka. Amma shi wannan mutumin ga ya riƙa babban bindiga ne, kuma mutanen da ke wurin nan thousands. In aka ce za a yi ƙoƙari a ta haƙuri har a kama shi, to mutane 100 sun rashin rayukansu wuri. Shi yasa wannan lokacin nan abin da law enforcement suke yi ne shine su take him down. Kuma good job, kudos to the law enforcing wato agentoci da ke wurin nan. Su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari, ko da yake wasu mutane sun ji ciwo, mutane biyu sun mutu, Donald Trump ya survive, amma it could have been worse. Sun yi ƙoƙari. Good job to wato wannan law enforcement wato personnel da ke wurin nan. Presence su ya help, ya help. Muna salute dukansu. Muna fata kuma Ubangiji ya sa 2024 election ƙasar mu ga America ya yi peaceful. Wato akwai wani abu daban da ke faruwa cikin election 2024 ga cikin ƙasar mu America. Tattaunawa man kana ji da mutane, supporters in Donald Trump suna da passionate, supporters in Joe Biden so passionate. Wasu sun doki abin nan personal domin abin da ake ji bakin juna. Ashe ya kamata ba Joe Biden da Donald Trump kawai ba, da ni da kai da sauran citizens in America wanda muke discuss politics, mu tone down. In muna magana, mu tone down, mu ta magana da kwanciyar hankali, mu ta magana kar mu ba juna mu tsoro. Jiya jiyan ga jiya, kafin a yi wannan halbi, kafin a yi wannan halbin ga, akwai wani ɗan'uwanmu, wani ɗan'uwana ya kira ni cikin American ga. Da ya kira, yana mini maganan siyasa. Yana mini maganan siyasa domin ya san mu dai mun nan muna faffasa siyasa, mun san abin da ke cikin duka mun sani. Yana so ji magana bakina. Dan wannan warakan ga yana sauraron mun Cable FM, in bai ji ba ya zo ji. Na ce, "Danwa?" Wai eh. "Danwa, kana ji?" Wai eh. "Wa ke magana?" Na ce, "Fuadu Umar ke magana. Zai maka magana. Kagan Joe Biden, kagan Donald Trump, kowanne cikinsu suna ba mutane tsoro ne su jefa musu kuri'u su win. Amma kaga ni da kai da iyalanmu, wa'anga mutane sun ci wannan mulkin nan, ba abin da zai sake rayuwar ni da kai." Nake ce mishi, an yi Obama, an yi Clinton, an yi President Bush da sauransu, da yawansu su Reagan. Me ya sake cikin rayuwarmu? Rayuwarmu yadda muke zo mu yi zufa mu samu halalinmu, haka ƙarƙashin dukansu muke yi. Ba wanda ya zo cikinsu domin ya ci mulki da ya ce da ni da kai daga yau ba mu zufa mu samu halalinmu, komai an ba mu kyauta, komai kaza, babu.
Shi yasa suna firgitar da mutane ne su samu vote. Kaga ni da kai ba mu cikin wannan, kar mu firgita kowa. In lokaci ya gai ya kai, wanda kaga dama ka jefa mishi. Amma siyasan nan ya affect wasu manyan mutane, su sun samu wani more direct impact. Amma ni da kai, kare a yuzu mu mu zafi. Mutumin nan yana Jimon Cable FM, ya tuna da magana nan ga, ya tuna da magana nan ga. Ina fata Allah sa election 2024 ya remain peaceful. Muna wish President Trump quick recovery. Ubangiji ya kara bless the United States of America. Again, God bless the United States of America. Suna na Fuadu Umar. Ina hope dukan ku have a good day. Wannan short episode ne, mun dawo daga baya inda zan yi cikakken bayani don more details ya fito. Muka dawo mu zo mu yi wannan maganan nan. From nan cikin ƙasar mu United States, ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku salam.